Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Professor Ibrahim Adamu Yakasai, inda na ku tuna ni na faɗi sakamakon zaɓen da aka yi a Doguwa, na ce na faɗi sakamakon ne saboda an tilasta ni. So ita hukumar zaɓe, doka ta bata izinin ta duba wannan abin da na faɗa, ta ga cewar ta duba ta ga yadda za a yi a gyara wannan abin. Saboda lokacin da na faɗa da akwai waɗansu abubuwa wanda ba mu yi ba, yasa na ce dole aka tilasta ni, wanda dole sai mu yi wannan za mu san ko mutum ya ci wannan zaɓen ko bai ci ba. So abin da na faɗa a lokacin, na ce ADC ta samu ƙuri'u guda 150, APC ta samu ƙuri'u guda 39,732, sannan kuma NNPP ta samu ƙuri'u 34,798, sannan PDP ta samu ƙuri'u 2,091, sannan kuma PRP ta samu ƙuri'u 105. Amma zaɓe an soke zaɓe a tashoshi guda 13 a nan Tudun Wada, ƙaramar hukumar Tudun Wada, wanda suke da ƙuri'u, wanda suke registered voters na 7,083. Kuma ƙuri'un da aka karɓa a wannan mazaɓa ya kai 6,917. Don haka bambancin ƙuri'u da wayanda suka samu ƙuri'u mafi yawa, that is the PDP da NNPP, wanda ya kai